Assalamu alaikum malam, tambayarsa ita ce, mutum zai iya sauya sunan shi daga wanda iyayensa suka sanya masa da kansa?
Alaikum assalam wa rahmatullah. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutum zai iya canja sunan da iyayen suka sa masa da kansa idan sunan ba shi da kyau. Idan suna bai da kyau, yana bayuwa zuwa ga suna ne na jahiliya ko suna ne na maguzanci ko suna da yake bayuwa zuwa ga wata ma'ana mara kyau, mutum zai iya canja kansa da kansa suna. Amma idan sunan mai kyau ne, kawai sha'awa ce ta sa kai kana ganin wannan bai ma ba, don haka kai kana so ka saka naka daban, to wannan akwai su'ul adab ga iyaye. Domin iyaye ba su sa maka sunan da yake mara kyau ba, in dai san suna ne wanda yake ko dai ya zama suna na annabawa ko suna na su bayan Allah na ƙwarai, amma kai zai ga maka local, ma'ana ya maka ƙauyanci. Da yawa kuma masu irin wannan tunanin, wai a samu sunayen annabawa sai ganin wannan sunaye ƙauyanci ne. To wannan kuskure ne babba. Da haka sunan annabawa zababbun Allah ne. Annabi sama ya ce mafi kyawun sunaye ma ubbida, sunan da aka fara su da bautar Allah, ma'ana Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdulazim da irin da makamantansu. Sannan kuma asma'ul anbiya, sannan sunayen annabawa, suna Annabi Ibrahim, suna Annabi Musa, suna annabi Hudu, suna Annabi Ishaq, suna annabi Yaqubu. To irin wayannan sannan su ne mataki na biyu. Sannan kuma sunayen bayan Allah na ƙwarai, sunayen sahabbai, sunayen bayan Allah na ƙwarai, magabata na ƙwarai. To idan duk sunayen irin wayannan sai yake gani shi sun man local ba daidai ba ne, shi yana so ya saka nasa daban na gayu ko na wani abu ko wani wanda zai birge shi wannan, to ya su'ul adab ga iyayensa. Amma idan suna ne mara kyau yana bayuwa zuwa ga wata ma'ana mara kyau, ko kuma suna ne wanda yake na maguzanci ko na gargajiya wanda bai da ma'ana mai kyau, to in ya canja bai yi laifi ba a gurin Allah subhanahu wataala. Domin annabi sun ya canza mutane da yawa suna. Wani sunan tazkiya ne, misali akwai tsarkake kai a cikin sunan, annabi ya canza ta koma kaza. Wani sunan kuma suna ne mummuna na gargajiya, kamar misali sunan harbu ko huzunu, duk sunaye ne. Kaga harbu yaƙi kenan, rigima, rikici. Shi kuma huzunu baƙin ciki, ɓacin rai, damuwa. To irin wannan annabi ya caccanza mutane, ya canja barra ita ma suna. Duk wannan ba komai ba ne illa annabi sama yakan caccanja sunayen ne don su daidai da musulunci, kuma su daidai da sunna, kuma su daidai da mu'amala ta ɗan adam, kar su zamanto akwai taskiya a ciki ko kuma akwai wani mugun ainihin wato muguwar ma'ana a cikinsu. Amma in dai babu wannan a ciki, to ba daidai ba ne canja suna. Amma idan da wannan, ya halatta ya canja sunansa gwargwadon yadda ke ganin sunan ya dace, mutukar iyayen sun samu sunan da yana da su'ul adab a cikinsa ko kuma suna ne da maguzanci. Wal ilmu inda Allah.